Mutum mutuwa ya to zai shiga aljanna. To idan ana cewa akwai waɗanda suke da gatar Allah, to waɗannan mutane uku ne. Idan ma akwai masu gatar Allah, to waɗannan ne. Tunda kaga rayuwarka ka samu tsaron Allah, mutuwar ka shiga aljanna. Kaga wannan shine wanda ya samu cikakkiyar gata. Allah ka samu dace. Mutane uku annabi ya ce baminun alallah, Allah ya lamunci al'amuransu, shine baminun alallah. Na ɗaya, man da kala baitahu bi salamin, wanda yake shiga gidansa da sallama. Kaga ikon Allah abu ne mai sauƙi, amma yana da wahala sai wanda Allah ya datar. Wanda zai shiga gidansa da sallama, fa huwa daminun alallahi azza wa jalla. To wannan mutumin Allah Maɗaukaki ya lamunci al'amuransa. Fa huwa daminun alallahi azza wa jalla. Duk wanda zai shiga gidansa da sallama, to yana ƙarƙashin lamuntar Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Na biyu, wa man kharaja ila masjidi, wanda ya fita zuwa masallaci. Ka fita zaka je masallaci, wannan tafiyar takan kurum tana da albarka. Fa huwa daminun ala Allah, shi ma Allah ya lamunci al'amarinsa. Sai na uku, wa man kharaja fi sabilillah, wanda ya fita a yaƙi. In aka ce fi sabilillah ana nufin yaƙi. Sau da yawa ba ma sai an kira yaƙin ba, idan aka ce kharaja fi sabilillah, kai ka gane mutum ya fita daga gida ya tafi yaƙi a hanyar Allah. Duk wanda ya tafi yaƙi na jihadi, shi yasa aka ce fi sabilillah, fa huwa daminun ala Allah, shi ma yana ƙarƙashin lamuntar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin ya inganta, na Sahihul Adab, hadisin 832.